Assalamu alaikum masu kallonmu, barka da warhaka. Yayin da bikin bazara, wato bikin murnar shiga sabuwar shekara bisa kalandar gargajiya ta al'ummar ƙasar Sin ke ƙaratowa, an ƙara buɗe kasuwannin sayar da kayan murnar bikin da dama a duk faɗin ƙasar Sin, inda al'ummar ƙasar ke zuwa don sayan kayayyaki iri-iri. Al'amarin da ya nuna ƙarfin tattalin arziki na ƙasar Sin. A halin yanzu ana ƙara samun mutane da ke zuwa kasuwanni a duk faɗin ƙasar Sin don sayan kayayyakin murnar shiga sabuwar shekara ta gargajiya, inda furanni da kifaye masu kyan gani da nau'o'in abincin gargajiya suka fi samun karɓuwa daga masu sayayya, waɗanda ke fatan gudanar da shagulgulan bikin murnar shiga sabuwar shekara cikin jin daɗi. A birnin Taiyuan na lardin Shanxi da ke arewacin ƙasar Sin, yawan wani nau'in kifi mai suna koi fish da ake sayarwa a kasuwa na daɗa ƙaruwa. Masu sayayya na fatan samun zaman lafiya da wadata a sabuwar shekarar ta hanyar sayan irin wannan kifin, wanda ya zama alama ta alheri da sa'a ga al'ummar ƙasar Sin. A wata kasuwar sayar da kayayyakin bikin bazara da ke birnin Hetian na jihar Xinjiang ta Uyghur mai cin gashin kanta da ke arewa maso yammacin ƙasar Sin kuwa, masu sayayya da dama na kai komo don sayan kayayyaki iri-iri tare kuma da dandana abinci na musamman na wurin, musamman a wannan lokaci na shirye-shiryen shiga sabuwar shekarar gargajiya. Kazalika a birnin Nanning da ke jihar Guangxi ta kabilar Zhuang mai cin gashin kai a kudancin ƙasar Sin, ana sayar da furanni masu alamar fatan alheri, ciki har da furen butterfly orchid da furen flamingo masu launuka iri-iri waɗanda ke jawo hankulan masu sayayya sosai.